بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والنازعات غرقا.
Allah yana rantsuwa da mala'iku da suke fusgar rawukan kafirai fusga mai tsanani, sanda ake fusgar shi kansa fitarin ta zama a cikin bala'i za a yi ta.
والناشطات نشطا.
Yana rantsuwa da mala'iku ma'abuta zare rawukan mumini a cikin sauƙi, zarewa cikin sauƙi irin yadda ake zare gashi a cikin mai.
والسابحات سبحا.
Yana rantsuwa da mala'iku da suke ninkaya da al'amura na Ubangiji, suna saukar da umarnin Allah zuwa bayansa.
فالسابقات سبقا.
Ina rantsuwa da wanda suke rige rige mai yawa na daga mala'iku, wato suke rige a cikin ayyuka na alkhairi ko kuma da rawukan su zuwa aljanna.
فالمدبرات أمرا.
Ina rantsuwa da mala'ikun da suke zartar da al'amura na umarninsa tsakanin annabawansu da kuma waɗanda ya tsara na halittunsa.
يوم ترجف الراجفة.
A ran da wato alkiyama makutuciya take girgiza, take girgiza duniya.
تتبعها الرادفة.
Wanda bayan nan kuma wato busa na biyu ya sake biyo ta.
قلوب يومئذ واجفة.
To farawuka a wannan rana suna cikin firgita da razani.
أبصارها خاشعة.
Dukkanin idan jinansu za a gansu a kaskance, a wulakanci.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
A nan mutane za su dinga cewa, masu musun alkiyama suna cewa, za su dinga cewa ina ma a mayar da su kan baya, a mayar da su duniya su koma su gyara ayyukansu.
إذا كنا عظاما نخرة.
Su dinga cewa dama idan sun da suna cewa in sun zama ƙasusuwa sun mutsike a cikin ƙasa.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Sun zama ƙasusuwan da sun tsike a ƙasa, suna cewa za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta. Suna cewa wannan dai tashi a ce a kuma tashin su a sabuwar halitta, wannan dawowa ne wanda ke taɓaɓɓe.
فإنما هي زجرة واحدة.
Allah ya ce to ai dawo tasu ba wani abu ne ba, busa ne za a yi shi guda ɗaya wanda za a sa mala'ika Israfilu ya yi shi.
فإذا هم بالساهرة.
Sai ka ga halittu baki ɗayansu sun tattara a ƙasar da ake kiranta Sahiratu, suna raye a gaban Ubangiji.
هل أتاك حديث موسى؟
Yalla labarin annabi Musa ya zo maka ya annabi sallallahu alaihi wa sallama.
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
Lokacin da Ubangijin sai ya kirawo shi a zaza abu tsarkakewa wadda ake kiranta Zazarduwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ya ce masa ka tafi zuwa Fir'aunu domin shi Fir'aunu ya yi shishigi, ya yi da'awar allantaka.
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Amma in ka je masa ka tausasa murya, ka je masa da laushi, ka ce masa shin ba ka yarda in kirawo ka zuwa inda za ka tsarkaka daga dukkanin zanubanka ba?
وأهديك إلى ربك فتخشى.
Shirye ka zuwa mahaliccinka, in shirye ka zuwa gare shi sannan ka ji tsoronsa. An ce daga alkawarin da annabi Musa ya yi wa Fir'aunu, ya ce masa in ka ba da gaskiya da ni, ni kuma zan lamunce maka Allah zai baka tsawon shekaru, ka daɗe kana ta yin wato mulkinka, sannan kuma zan maka alkawarin aljanna in dai ka ba da gaskiya da ni, biyan nan na lamunce maka. Amma bai ba da gaskiyar ba.
فأريه الآية الكبرى.
Annabi Musa ya nuna wa Fir'aunu ayoyin Allah guda tara manya-manya, amma duk bai ba da gaskiya da su ba.
فكذب وعصى.
Sai ya karyata sannan ya saba wa ubangijinsa.
ثم أدبر يسعى.
Sannan ya ba da baya ga barin imani, yana tafiya yana ɓanna a doron ƙasa.
فحشر فنادى.
Ya tara matsafansa da rundunarsa ya kirawo su.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Ce da su wai shi ne ubangijinsu wanda yake mafi ɗaukaka, babu wani Allah sama da shi a faɗarsa.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
To sai Allah ya kama shi ya halakar da shi da nutsarwa a cikin ruwa. Uquba ta wato kalmar sa ɗaya da ya ta farko da kuma da ya ta biyu. Ta farkon nan wato ita ce wato wanda yake cewa da su bai san ma alimtu lakum ilahin gairi, bai san suna da wani Allah ba shi ba. To wannan kuma ita ce ta biyu, cewa ya ce huwa rabbuhumul a'la. To Allah sai ya kama shi da waccan da kuma wannan da yi.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Ubangiji, muna bayyana rauninmu da gajiyawa mu zuwa gare ka. A daidai lokacin da Fir'aunu ya tara mutanensa yake cewa da su wato shine rabbuhumul a'la, mu muna itirafi da cewa Ubangiji mu ne bayan ka muka tsanta, muna neman karamcinka da alkhairinka da baiwarka, kuma mun san komai lalacewarmu albarkacin imani da kai muna mun fi Fir'auna a gabanka. Saboda haka Allah ka lullaɓe mu da Bargon nan na karamcinka da afuwarka da yafiyarka da suturarka da yayewa daga dukkanin damuwa da kunci da rashin aminci wanda muke fama da shi.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Wallahi a wannan abu an bato akwai izina ga wanda ke tsoron ubangijinsa.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
Ku ne kuka fi tsananin halitta, ku da kuke cewa kuna gaje da Allah, kuna cewa ba zai iya tashin ku ba. To da tashin ku da gina sama da Allah yau ne ya fi tsananin wahala a dangane da tunanin ɗan adam. Ginin da Allah ya yi, ya gina saman nan a irin tsarin da ya ta. To da ginin saman da ya yi da kuma halittar ku, wanne ne mafi tsanani a dangane da zahiri?
رفع سمكها فسواها.
Allah da ya ɗaukaka ginin sama sannan ya daidaita kuma halittarta, ba za ka yi cewa ga matsala ko ga yadda aka samu cikas a cikin halittar da yawa sammai ba. Duk ya gama wannan gwanintar, amma kuma ya kasa tashi ɗan adam bayan ya mutu.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Sannan ya duhunta darenta kuma ya fitar da lokacin walhatta.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Bayan ya yi nan kuma daga baya sun zo shimfiɗa ƙasa bayan samar da sama.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Bayan nan kuma ya fitar da ruwanta, ya shirya koguna da abin da zai zama kogi da ƙoramai da su, wato albaharul muhit, wannan kogin Maliya wanda ya kewaye duniya. Sai bayan an samar da duniyar sannan aka fitar da abin da yake kuma na ruwan da zai rayu a cikinta da kuma makiyayarta, abin da dabbobi za su dinga ci na daga bishiyoyi da abinci da sauran abin da ya shafi shuke-shuke.
والجبال أرساها.
Bayan nan kuma sannan sai ya kakkafa duwatsu, ya kakkafa su daidai da yadda za su dinga baiwa ƙasar abin da ake masa balance, inda za ta tsaya cak, kar ta dinga karkacewa wani lokaci ta yi dama ko ta yi hagu ko ta yi gaba ko ta yi baya. Wato Allah yana nuna mana irin yadda ya tsara halitta daga sama sai ya dawo ƙasa. A ƙasan kuma ga abin da ya fara yi. Ya fara samar da ƙasar, sannan ya samar da ruwa, sannan ya samar da shukoki. Haka dai irin yadda yake faɗan nan, to haka ya tsara shirin halittar tasa da ƙasa.
متاعا لكم ولأنعامكم.
Duka yi wannan don jin daɗi gare ku da ku da dabbobinku. Babu abin da Allah zai da wani abu na daga abin da yake a cikin doron ƙasa. Ina ruwan Allah da abin da yake na wata bishiya ko abinci ko ruwa ko wani abu? Duk da mu da mu da dabbobinmu.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
To lokacin da mai dimewa babba ta zo, shi ne busa na biyu.
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Nan ne fa mutum yake tuna abin da ya aikata a duniya, ko na alkhairi ko na sharri.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Nan ake bayyana wutar jahimu ga wanda yake ganin ta don ya shige ta.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Amma wanda ya kafirce, ya fifita duniya kan lahira da bin sha'awace sha'awacensa, to wannan jahimu ce wato matattararsa, makomarsa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Amma wanda ya tsoraci tsayawa gaban mahaliccinsa, sannan ya hana ransa gaban son zuciyarsa, to wannan aljanna ita ce makomarsa. Shine wato inda Ubangiji subhanahu wataala ya bambanta da kowa. A ko'ina cikin Alkur'ani za a ga cewa Allah yana faɗar tsoronsa, to sai ya masa kuma wani babban tukunci, wanda a ƙa'ida duk inda aka ce tsoro to bala'i ne fa, musiba ce. Ko da mutum wato wani ya zo bai zaton zai gan shi ba ya firgita, wannan bala'i ne. Ko kuma abin da zai zo ya firgita mutum, duk musiba ce. To amma a ce kuma ga wato ga wani tsoro shi kuma wanda ake wannan tsoron kai shi sakamakonsa a baka to hadiyar aljanna. To ba wani tsoro a duniya wanda zai baka ya zama sakamakonsa hadiyarsa aljanna sai tsoron Allah. Shi kaɗai ne tsoron da yake alkhairi ne. Amma in ka cire wannan tsoron na Allah, duk wani tsoro bala'i ne. Amma ga shi kana tsoronsa yanzu ya baka hadiyar aljanna. Allah ka ba mu.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama ga alkiyama cewa wai yaushe ne tabbacin lokacinta ne.
فيم أنت من ذكرها.
Tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama akan me suke damun ka da yawan cewa sai ka gaya musu yaushe ne alkiyama, yaushe ne alkiyama. Ai anta min zikraha, kai kanka zuwanka ina cikin alama alkiyama. Saboda me? Saboda iqtarabat sa'atu wa shaqqal qamaru, alkiyama ta kusa, wata ya tsage. Zuwansa shine wato yake nuna cewa alkiyama ta kusa.
Saboda ya ce bu'istu ana wa sa'atu ka hataini, an aiko ni tsakanin zuwa na da bayanin alkiyama bambancin su misalin kamar biyun nan ne, abin da ke tsakanin wannan ɗan yatsa wato sabbaha da kuma wasu ɗa. Za ga tazara ba ta da yawa. To daga zuwansa sai alkiyama. Saboda haka aka kaddara cewa annabawan ma duk su zo, al'ummatan duk su zo, duk abin da za su yi kowa ya zo abin da zai ya gama. To idan ya zo shine dama shine na ƙarshe, shine na ƙarshen annabawa, al'umma su kuma ce ta ƙarshen al'ummatai. Saboda haka daga nan kuma sai me? Sai duniya ta ƙare.
إلى ربك منتهاها.
Sanin tabbacin lokacinta ya tabbata ga ubangijinka.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Hakika kai sallallahu alaihi wa sallama mai gargadar da mai tsoronta ne dama.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Allah ya ce ran da fa suke ganin alkiyama kai ka ce ba su taɓa zama a duniya ba sai ɗan lokacin walha ko kuma ɗan wani yammaci kaɗan, duk shekarun nan zai zama duk an manta da su.